Za mu fara da ƙasar Lebanon, inda tituna da dama a birnin Beirut suka lallace bayan da aka fuskanci gagarumar fashewa wacce ta kashe mutum sama da 100 ta kuma jikkata akalla wasu 5,000. Rumbun ajiyar alkama na ƙasar Lebanon da ke tashar jirgin ruwan Beirut ya ruguje a fashewar, amma har yanzu akwai isasshiyar fulawa da za a iya kaucewa shiga rikici. A Zimbabwe, shugaba Emmerson Mnangagwa ya yi gargaɗin cewa zai fatattaki 'yan hamayyansa, yayin da ƙungiyoyin fafutuka suka bayyana cewa an kama mambobinsu da dama. An hango baƙin hayaƙi daga wani birnin ƙasar Koriya ta Arewa da ke kusa da iyaka da China a daidai lokacin da rahotanni ke cewa wata fashewa ta faru a can. A ƙarshe kuma, sakataren walwala da lafiya na Amurka Alex Azar zai ziyarci Taiwan a cikin kwanaki mai zuwa,